Muri Abbas Tafida, inda a cikin jawabinsa na sallah ya baiwa Fulani makiyaya wa'adin kwanaki 30 da su bar wato dazukan jihar Taraba. Ƙungiyar Miyetti Allah wadda ta saba wato kiran makiyaya da su yi wato sulhu, da su yi shiru, domin wasu maganganu kar ce zai iya kawo wato fitina, game da wato maganganu na Sarkin Muri. Wannan kalaman na basaraken ya janyo cece-kuce tsakanin jama'a, duk da ana ganin cewa sarkin ya yi jawabi ne a yayin da yake wato a fusace. A cikin wannan shirin da na Kira daga Nahiyar Mu, za mu tattauna tare da bakon da na gayyata, masanin harkokin tsaro na nahiyar Afirka. Insha Allah za mu ga bakinsa yadda yake kallon wannan abin, domin da dama na nuna bacin ransu game da wato furucin sarkin da ya kira da cewa kar wato mutane su bari waɗannan makiyaya su ci musu illa, ko kuma masu wato kidnapping, neman kuɗin fansa, su yi ƙoƙarin ganin cewa sun wato magance wannan matsalar. Kowa zai iya ainihin wato aiki da abin da yake da shi, kuma yana kira da a bi su duk inda aka same su. Idan ba haka ba, to fa za su fuskanci wannan wato babban matsala, au su daina aiki ko kuma wato su duba yadda za su tafiyar da al'amura, saboda zamantakewa da ke tsakanin wato Bafulatani da Bahaushe abu ne da ya jima sosai, amma yanzu yana cikin babban matsala. Wannan na daga cikin bayanan na wato basaraken na Muri. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da bakon da na gayyata kamar da na faɗa ɗazu. Kuma shi yasa nake da ra'ayin duk masu kallon mu kai tsaye a yanzu hakan nan, za su iya su ma kasancewa da mu a cikin wannan shirin, za su iya aiko sakonnin su na ra'ayoyin su game da wato bayanin ko kuma jawabin Sarkin Muri na wato jihar Taraba bayan sallah na Idi da aka yi ranar Talata, insha Allah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, daukacin al'ummar Hausa Bakwai. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Kira daga Nahiyar Mu, inda ni Zakari Sado zan gabatar kamar kowace rana daga Litinin dai zuwa Juma'a. To alhamdulillah, yau dai Juma'a babbar rana ce. To kamar da na muku bayani ɗazu, za mu mai da hankali musamman ma akan jawabin wato Sarkin Muri a jihar Taraba bayan sallah da aka gudanar ranar Talata. Wannan jawabin kuma na neman janyo cece-kuce tsakanin al'ummar wato zan ce Najeriya da kuma wato kewaye Kamaru, Nijar da shauransu. Duk da dai Fulani yake, wannan jawabin zai iya tada hankulan jama'a. Kafin da gabatar da abokin aiki na ne, amma bako ne a wannan zauren, zan ba mu fara tafiya duba wato sauraron wannan jawabin na wato Sarkin Muri da yi bayan wato sallan Idi ranar Talata da aka wato da ya gabata. Wannan shine, bismillah na salladan.
Fulaninmu Bororo na daji, kun zo a kasan nan, ku 'yan uwanmu ne, mun yadda ku 'yan uwanmu ne, mun muku maraba. To ina son tambaye ku, mu kan musulmi ne, ku kuma da kuka zo 'yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba? Dole ku ba da wannan amsa. Ɗaya, in ku musulmai ne, to ku zauna daji, ku zo kuna ɗaukan mu ɗaya ɗaya sai mun ba da kuɗi ku daina. Don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne, ku gaya mana. Mun yi faɗa da kafiran da, za mu yi da na yanzu. Don haka duk wani Bororo a kasan nan, daga yau ya ƙirga, na bashi kwana 30. Idan an shi gaba da zuwa gari a kama mu a kashe, ku kuma ba ku fito kuka tsaya kuka faɗa da wanda wannan yake yi ba, to mu kuma za mu ja layi. Duk inda muka sami Bororo za mu kashe shi. Ba za mu tambayi sunansa ba, ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba, ba za mu tambayi inda yake ba. In za mu kare, mu kare, amma gaskiya dole ya fita. Ba yadda za a yi wani shege ya zauna daji, ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi. To ku kuma mutanen gari, Sunkani, Iware, duka ku ji. An sami hakimi guda, mai anguwa guda, yana haɗa baki da barayi. Kuna ganin wai 'yan sanda suka bashi beli, sannan ya koma garin ku, kuna hauka ne? To daga yau ku ji, duk Aka kama shi a gari yana haɗa baki da 'yan fashi, to za mu kashe uwansa, za mu kashe ubansa, za mu kashe kaninsa, za mu kashe wansa. Kuma 'yan sanda ku ji, mun yadda ku 'yan sandan Najeriya ne, za mu ku darajanku, amma da muka gani ɗan sanda ya kama kidnapper ya sake shi, mu kuma za mu unknown gunmen na Igbo. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba. Talaucin da muke ciki ya ishe mu, ba za mu bari wani kuma ya kara ba. Don haka zan kara, Bororo, Ardo Ardo, dukkan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan. Ko ku haɗu ku yi maganin abin nan, ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka sake kama wani, za mu shiga dajin nan, duk Bafulatanin da muka haɗu da shi mu kashe shi, ba tambayi sunansa ba.
You are a living witness. Government is doing everything possible, you know, to calm down this thing. You are a living witness.
Muhammad na Lased Malam Liman, game da wannan jawabin da mutane sun saurara, kuma ya yi maganganu da wato ya kama hankulan wasu, wasu kuma bai kama hankulansu ba, saboda akwai bayanan da ya yi da wasu na gani bai cancanta a ce sarki ya yi su ba. Kuma sarki mutum ne da yake neman zaman lafiya, amma kuma wasu na gani kamar sarki shi mutum ne da ke kare al'ummarsa, saboda akwai wasu lokutan da zai iya fitowa ya yi wasu bayanai, wasu lokutan kuma kamata ya wato takaita maganganunsa saboda a samu a zauna lafiya a ƙasar Najeriya. A wannan shirin dai, kamar da na yi bayani, muna tare da wato Yaya Barista, wanda za mu ji daga bakinsa yadda ke kallon al'amura, musamman ma wannan jawabin na Sarkin Muri. Malam Yaya, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Zakari Sadu, da fatan ka wuni lafiya da sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke a faɗin duniya, ina gaishe su.
To madalla, Malam Yaya, tare da kai muka saurari wato ko kuma muka kalli wannan jawabin Sarkin Muri. Sarki wato a cikin bayanan nasa ba za a ce ya yi shi ne son kai ba, ya yi ne da sanin abin da ya faɗa. Kuma duk da cewa dai a cikin tafiyan da ake da ko wasu ababe, kalamun da bai cancanta sarki ya furta ba, amma kuma ya furta. Ya kake ganin jawabin wannan sarkin, duk da cewa dai wasu na gani kamar sarkin ya yi daidai da maganganun da ya yi, saboda a gaskiya abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya ya zama wato babban matsala wanda gwamnati ta kasa magance wannan rikicin na wato masu garkuwa da mutane, sannan kuma daga baya su tambayi kuɗin fansa. Abin ya zama ruwan dare gama gari ne, har ila yau dai an kasa magancewa. Wataƙila shi sa sarkin ya kira ga al'umma cewa su ma su tashi tsaye su nemi magance matsalar da ya addabe su, su kansu, ba sai sun jira 'yan sanda ba ko kuma wato gwamnati ba. Kai me za ka yi cewa, Malam Yaya?
To, abu na farko dai, abun da nake so in gaya wa mutane, na farko bayanan sarkin da ya yi, idan ka ɗauke su ta ɓangare guda biyu, na farko a jihar Taraba yake, na biyu kuma shi kansa Bafulatani ne. Na uku, kowa ya san tarihin jihar Taraba, irin matsaloli da rikici tsakanin Musulmai da Kiristoci, tsakanin Fulani makiyaya da manoma da sauran wasu ƙabilu. Jihar Taraba ta daɗe tana fuskantar waɗannan matsaloli. Idan ka duba maganan shi Sarkin Muri nan, wato a gaskiya idan ka ɗauke su ta ɓangare guda biyu, idan ka ɗauke su ta ɓangaren gaskiya da adalci, wato abun da yake faruwa ne yake ya ci mai rai. Hausawa suka ce wai idan zuciya rai ya ɓaci, to hankali kada ya gushe. To shi kam zuciyarsa ta ɓaci, amma hankalinsa kuma ya gushe. Domin me yasa na ce hankalinsa ya gushe? A maganganu da yawa da ya faɗa, akwai maganganun da ya yi su akan gaskiya, akwai kuma maganganun su da ya kauce hanya. Ya yi maganan cewar Arɗo Arɗo Borori, farko dai ya ce Borori, wanda yake a ƙa'ida a dokan Najeriya, doka za ta kama shi ta wannan ɓangare. Domin ya ce Borori kun zo mun karɓe ku, ifoke zai nuna cewar wato su Borori baƙi ne a jihar Taraba. Su Borori baƙi ne. Fulani suna nan ƙofa ƙofa, akwai Jallawa, akwai Rumawa, akwai Sullubawa, akwai Borori, suna nan ƙofa ƙofa, suna nan daban daban. Amma sai ya ɗauki ƙabilan Fulani ɓangare ɗaya, Borori, ya ce Borori 'yan ta'adda ne.
Yau ɗin nan ko da za a bashi Ƙur'ani ya rantse, ba zai rantse da Ƙur'ani cewar Borori su ne 'yan ta'addan jihar Taraba ba. Domin me yasa na ce ba zai iya rantsewa da Ƙur'ani Borori su ne 'yan ta'addan jihar Taraba ba? Ni ba Borori ba ne, ba wai kare Borori nake yi ba, amma dole ne a faɗi gaskiya. A jihar Taraba irin matsalolin da suke fuskanta, akwai arnan da suke akan dutse wanda ko kaciya ba su da, suke sakowa su yi ma Fulani ta'addanci, su yi ma manoma ta'addanci, su yi ma manoma ta'addanci, a ce masu, a zo a ce Fulani ne, ba abun da ba a yi. Bayan haka, 'yan kidnapping ɗin jihar Taraba ko 'yan fashi da makami ko 'yan ta'addan jihar Taraba, shi ban san shi a matsayinsa na ba da ya ce shi ma Bafulatani ne, ban san a matsayinsa, ban san kofansa ko ban san irin nashi, shi Barume ne ko Bajalle ne ko Basulube ne, ban sani ba. Amma na tabbata shi ɗin ba Borori ba ne. Inda shi ɗin Borori ne, da ba zai fito ya faɗi irin wannan maganan ba. Bayan haka, ya fito ya yi maganan cewar 'yan sanda, wato a taƙaice dai ya ba al'umma dama su ɗauki doka a hannunsu, su kare kansu, su ɗauki doka a hannunsu. Wannan kuma ya saba da dokan ƙasa, wanda ƙasa tana da jami'an tsaro kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu, ya saba da dokan ƙasa. Bayan haka ya ce duka arɗo-arɗo na Borori, bai fa ce arɗo-arɗon Fulani ba da suke a jihar Taraba, arɗo-arɗon Borori. Ai ba Borori kaɗai suke da arɗo a jihar Taraba ba, wanda suke a daji, ba Borori kaɗai suke da arɗo a daji ba, ba su kaɗai ba ne. Akwai Fulani da yawa wa'anda suke da arɗoɗinsu, wa'anda suke da shugabanninsu a dazuka cikin ƙungiyar Miyetti Allah, Miyetti Allah Kautal Hore, duka akwai su, suna nan shugabanninsu. Amma menene matsalar da ya zo inda ya yi jam'i ma? Mun san
duk keɓe wasu.
Duk 'yan kidnapping ɗin da ake kamawa a Najeriya, kashi 65 a cikin 100 za a same su Fulani ne. Kwanan nan wa'anda aka kama a Zaria, a jihar Kaduna, wa'anda ake ma interview kusan mutum huɗu, uku, huɗu, na ga bidiyon su, su wane? Ba Fulani ba ne, 'yan cikin Zaria ne, 'yan cikin Zaria ne, wasu ƙabilu ne daga ciki. Amma menene, da naka ake kashe ka, da ɗan gari akan ci gari, sai kasance cewar da su aka haɗa baki ake yin abin da ake yi a Zaria. To duk ƙalubalen da ƙalubalantar Borori da yake yi cikin Taraba, 'yan ta'addan jihar Taraba, ai bai isa ya fito ya kira ƙabilun jihar Taraba ya ce musu 'yan ta'adda ba ne, saboda su Borori ba su da gata ne. Domin menene? Su suna nan ko ta ko ina, ba su da gata, ba su da jagorori, ba su da shugabanni. Amma ai akwai ƙabilun jihar Taraba waɗanda suke ma musulmai kisan gilla a jihar Taraba, waɗanda suke ma Fulanin kisan gilla, waɗanda suke ma Hausawan kisan gilla, amma bai taɓa fitowa ya yi magana a kansu ba. Saboda menene? Su ne suke mulki. Darius Ishaku ai ba musulmi ba ne, ba Borori ba ne, ba Bafulatani ba ne, ba Bahaushe ba ne, arne ne, Kirista ne, kuma ɗan ƙabilun jihar Taraba ne. Darius Ishaku gwamnan su na yanzu. Kwanan nan a jihar Benue aka kama wasu 'yan ta'adda, a ƙasan takalminsu sai suka samu kofoton saniya, kofoton saniya na kafan baya da kafan gaba. Sai suka sa kusa suka buga kofoton saniya, suka buga a takalminsu. A nan talon na baya, wannan na baya suka buga kofoton kafar baya, a gaba suka buga kofoton kafar gaba. Haka suka buga a takalmansu. Za su shiga cikin gonakin mutane su yi ɓanna, su yi abin da za su yi. Sun zo sun taka, kowa in ya zo ya gani zai ga kafan shanu ne. Ka gane ba? Zai ga kafan shanu ne. Ka ga kafan shanu a cikin gonarka, su wane ne? Fulani ne. Haka aka kama wannan 'yan ta'addan a jihar Benue. Jihar Benue ɗin nan da jihar Taraba kusan duka uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Haka suke fuskantar wa'ansu da jihar Plateau, haka suke shiga rigunan Fulani suna wannan ɓannar. Duba ga cewar su menene, don ba ya kamata a yi adalci. In aka ce maka ana mulki a ƙasa, yake cewa baƙi, ina ganin ban yi tunanin cewar Bororin 'yan Najeriya ko akwai wanda suka taso daga Kamaru ko daga Mali ko daga Niger ko daga wani guri suka zo suka zauna a Taraba ba. Middin sun zo sun zauna a Taraba, in ma 'yan wata ƙasa ce, za su kasance cewar sun zama 'yan Najeriya. In kuma 'yan wasu jihohin ne, domin Taraba duk Bafulatanin da yake da dabbobi dole ya zo ya zauna a jihar Taraba, domin jihar Taraba kamar yadda ka ga Ngaoundéré, Haka take, tana da iyaka da ƙasan Ngaoundéré. Jalingo su Taraba nan tana da iyaka da Ngaoundéré a arewacin Kamaru. Yadda kan ga Ngaoundéré da ni'ima da ruwa ko da lokaci da ciyawa, amfanin wannan ɗin shanu, haka jihar Taraba take. Dole ne su zo su zauna a jihar Taraba, amma ba za mu ce ba babu 'yan ta'adda a cikinsu. Ya kamata a yi adalci, a zo a yi bincike. Ya kamata ya yi kira ga gwamnati, na farko jami'an tsaro. In ya kira da jami'an tsaro su tashi su yi aikinsu, ya kamata ci kansa ya gyara kansa da kansa a fadansa, domin babu yadda za a ce su Fulani su zo su yi harkan ta'addanci ba tare da munafukai da suke a cikin gari ba.
Malam Yaya Barista, idan ka bani dama, akwai tambayar da nake so yi maka cikin maganganun da ka yi, domin ta wani ɓangare idan aka duba ainihin tun wato tsawon lokaci, matsalar tsaro, ana iya cewa jami'an tsaron wani lokaci ma abin ya gagare su. Kuma za ga cewa kafin ma ainihin wato masu tsaro su zo, kamata ya al'umma su kare kansu da kansu kafin ma masu tsaron su zo, musamman ma talakawa. Domin yawanci idan ka duba waɗannan 'yan ta'adda ko kuma nan ce 'yan kidnapping na zuwa ne su yi aikin su, tsawon lokacin zai ɗauka ba tare da 'yan sandan sun wato ainihin same su a cikin wannan aikin ba, sai sun riga sun gama aiki a lokacin suke zuwa. Kuma yawanci idan ka duba ainihin kidnapping da aka yi na ya zama ruwan dare gama gari. Kimanin ɗalibai zan ce kusan 1000 aka sace a cikin nake ga kamar 'yan kwanakin nan, abin da har ila yau yake ciwo al'umma tuwo, har ila yau ba a kasa magancewa ba. Baka cewa yana daga cikin ababen da zai iya wato ɗaukar tunzura wato shi kanshi ainihin sarkin da ya kira da a ɗauki matakan tsaro ko kuma ya zaburar da ainihin su jami'an tsaro cewa muddin ba su yi aikin su ba, to su fa za su yi aikin da ba su yi ba za su yi.
Bai isa ba. Bai isa ya yi ba. Bai isa ya yi ba. Sarkin Muri bai isa ya yi wannan abun ba. Bai isa ba.
Wato ya bari al'ummarsa.
Abun da nake so da kai, ai yanzu ya kwanto ma kansa kura. Ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Kamar yaya
fa? Abun da nake so ka gane, abun da nake so shi kansa ya gane, abun da shi kansa Sarkin Muri bai sani ba. Abu ne ɗan ta'adda, ba Fulatani, Bahaushe, Babarbare, ba waye, inga, ɗan ta'adda duk ɗan ta'adda ne. Ka gane ba? Duk ai shugaban ƙasa ba da umarni duk wanda aka gan shi da bindiga a harbe shi a ƙasar Najeriya. Ai an fara yin haka a jihar Zamfara. Duk wanda aka gan shi da bindiga a harbe shi. Ai yanzu shi sarki inda ya ce ma al'ummarsa, duk inda 'yan kidnapping suka zo garinku, ku haɗa kai ku yaƙe su, ku kama su, ku kashe su, ba za mu ƙalubalance shi ba.
Malam Yaya, ka san cewa kuma ba tare da na katse ka ba, kuma sanin ka ne cewa da akwai waɗanda suka tambaya suka buƙaci cewa ba su dama su ma su kasance da makamai a lokacin da 'yan ta'addan suka zo musu. Idan babu 'yan sandan ya za su yi? Ai za su kashe su. Idan an zo kuma su suka rasa ransu.
An jima su ne za su zama 'yan ta'addan ai. Abun da ya ɓata ƙasar Libya kenan. Makamai sun shiga hannun farar hula, shine kowa ya zama ɗan ta'adda. Abun da ya ɓata ƙasar Libya kenan. Sarki inda ya kira ga al'ummansa, idan 'yan kidnapping sun zo, ku taru ku kama su, ku kashe su, kar ku ba gwamnati, ba za mu ƙalubalance shi ba. Inda ya ce ko da sun zo sun sace maku shanu, ko kuma ku zo mu shiga daji, shi kansa ya shiga gaba, ku zo mu shiga daji, al'umma mu, mutanen mu da aka kidnapping, mu je mu karɓo su. Bai ce haka ba. Sai bai kira su, bai kira 'yan ta'addan da suka zo ba, sai ya ce duk wani Borori da yake a daji. Wannan ya ce ya yi maka jam'un jamhuru, wato Duk wani Borori da yake a dajin jihar Taraba ɗan ta'adda ne.
da yake jihar Taraba.
Ko ka san cewar dokan ƙasar Najeriya ta 1999 ba ta yadda da ka ɗauki wannan ɗin jamhurin al'umma gaba ɗaya ka siffanta su da kalmar ta'addanci ba?
Madalla, za mu dawo gare ka baba. Da yake kai maganar Malam Yaya Barista, kai maganar ainihin doka bata bayar da dama ba. Muna tare da wato Barista Abubakar Haruna, wanda wato zan ce lauya ne a jihar Kano. Za mu daga bakin sa yadda ke kallon wato wannan zan ce jawabin Sarkin Muri wanda ya yi ranar Talata da ta gabata nan yayin sallar wato Idi kenan. Salamu alaikum Malam Haruna Barista Abubakar, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Me za ka iya cewa game da wato jawabin Sarkin Muri wanda ya janyo cece-kuce tsakanin al'umma musamman ma a Najeriya, domin bayanan nasa wasu na gani kamar a gaskiya bai cancanta ya furta wasu kalaman da zai iya tada zaune tsaye a faɗin Najeriya ba? Kai a matsayinka na wato masanin harkokin shari'a, kai me za ka iya cewa kan wannan jawabin shugaban Muri?
Assalamu alaikum. Na Saurari maganar da Sarkin Muri ya yi, maganganu ne da suka ci karo da doka. Idan muka duba doka a Najeriya, musamman dokar da ake amfani da ita na ta laifuffuka a arewacin Najeriya, wato Penal Code.
1999, a yanzu
Penal Code ya yi magana akan harzuka mutum ya aikata laifi, wanda ake kira da turanci abatement. Yana cewa duk mutumin da ya harzuka wani ya aikata laifi, section 83 da farko ya fara faɗan meye shi kan shi harzuka mutum ya aikata laifi. Sa'an nan kuma section 85 ya yi bayanin wato horon da ake wa mutumin da ya harzuka wani ya je aikata laifi. To shi section 85 yana cewa duk mutumin da ya harzuka wani ya aikata wani laifi, to shi ma Za a yi mai hukuncin tamkar ya aikata
mai laifi ne. mai laifi ne.
Wannan shi ne. To idan kuma muka ɗau section 91 na wannan dokar, wato Penal Code, za mu ga cewa yana bayani akan cewa duk mutumin da ya harzuka wani ya aikata wani laifi wanda horon wannan laifin a kisa ne ko kuma a'a ɗaurin rai da rai ne, amma kuma sai wanda ya harzuka bai aikata wannan laifin ba. Sa'annan kuma babu wata doka a cikin wannan Penal Code ɗin ko kuma wata doka a Najeriya da ta ba da horo na yin wannan abatement ɗin ba, wato na harzuka wannan mutumin ba. To za a iya mai horo, za a iya mai hukunci da zaman a kurkuku tsawon shekara 7, wanda zai iya kaiwa shekara 7, ko kuma sa'annan kuma zai biya kuma tara, kuma za a haɗa mai, zai iya zanto ƙasa da shekara 7, amma dai maximum ɗin shekara 7 ne, sa'annan kuma da tara. To idan muka dubi wannan dokar, wannan section ɗin, wato wannan sashi na Penal Code na wannan doka, to za ga cewa ya dace da magana da shi Sarkin Mubi yake. Yanzu misali ko a iya nan aka tsaya, kasancewar ba a aikata laifin ba tukunna, wannan furucin da ya yi, saboda abin da yake faɗa za a kashe mutum, za a kashe su, yana harzuka mutane akan su je su kashe su, ko kuma za su yi wani laifin da horonsa shine zama a kurkuku, ɗaurin a yau mutum hukuncin ɗaurin rai da rai. To kaga wannan yana ba mutane dama ne su je su aikata wannan laifin. To ko da haka aka tsaya, to ya aikata laifi. Idan muka duba sashi na 91 na Penal Code wanda ake amfani da shi a arewacin Najeriya, za mu ga cewa ba shakka a nan, iya nan kawai aka tsaya, za mu ga cewa gaskiya ya aikata laifi. Saboda haka wannan zai ba 'yan sanda dama, jami'an tsaro wanda suke da alhakin bincike a irin wannan yanayin, su bincike shi, sa'annan kuma su ɗau matakin da ya kamata a kansa. Sa'annan kuma idan muka duba shi ma Terrorism Prevention Act 2011, za mu ga shi ma ya magana akan cewa section 1 ɗinsa subsection 2, wato sashi na 1, 2 cikin baka, ya yi magana akan aikata wani abu ko kuma yin wani yunƙuri wajen tsoratar da wata al'umma da wata jama'a. To shi ma act of terrorism ne, shi ma ta'addanci ne. Saboda haka idan muka duba waɗannan sashen a section 83, 85, 91 na Penal Code da kuma section 1 subsection 2 na Terrorism Prevention Act 2011, za mu ga cewa wannan za su iya ba wa 'yan sanda dama akan a binciki shi wannan sarkin, saboda wannan zai kawo hargitsi ne. Kuma abin da sa aka yi tanade waɗannan dokokin saboda a zauna lafiya, shi yasa aka tanadi waɗannan dokokin. Sa'annan kuma dai akwai ma dai laifi na Criminal breach of public peace. Shi ma akan wannan ɗin, shi ma akwai shi a penal code, shi ma akan wannan ɗin za a iya tuhumarsa. Ko da iya nan aka tsaya, barantana kuma a je ga bayan kwanaki 30 ɗin sun shuɗe kuma jama'a sun ɗau mataki akan maganar da ya yi, kaga abin ya yaɗa abin nan kuma ya kai ga rasa rayuka, to za a iya ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, kuma shi ma za a tuhume shi ne kamar ya ce kamar kisan kai ɗin ya kusa, ko hukuncin da za a yi mai, horon da za a mai shine kamar ya aikata kisan kai. Idan muka duba section 85 na penal code. Maganar da ya cewa idan suka kai masu laifi ana sakin su ana waye, wannan su ya kamata a ce sun ɗau mataki, su ɗau masana shari'a misali, duk da cewa Najeriya kowa ya san cewa akwai corruption a 'yan sanda, akwai waɗanda ba na kirki ba, kuma sannan kuma akwai na kirki. To idan aka samu irin wannan yanayin, a matsayinsa na shugaba dole ba yau ya fara amfani da lauyoyi ba, to ya kamata a ce ya aiki da tare da su. Saboda haka a dinga bin kadu duk wani kes da suke da shi da suke ganin cewa za a musu rashin adalci. Saboda ai ba kowane kes ne ake ba da belin mutum ba. Akwai laifin da idan ana tuhumar mutum da shi ana ba da laifinsa, akwai wanda ana ba da belinsa, akwai kuma wanda idan ana tuhumarsa da shi ba a iya ba da belinsa saboda girman laifin. Saboda a nan kuma kaga bai kamata a ce bayan kun kai mutum an tuhume shi a kotu kuma an ga ya fito ba. To kaga wannan akwai lauje cikin naɗi. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa. Kasancewar an sallami mutum bayan sun kai shi kotu bisa zarginsa na aikata wani laifi baya ba su dama su kuma su ɗau hukunci a hannunsu. Saboda ɗaukan hukunci a hannu ko kuma yin abin da bai dace ba, sau tari shi yake bayuwa zuwa ga rashin zaman lafiya a ƙasa, wanda wasu har yanzu suke alaƙanta tasowar Boko Haram da kuma ire-irensu da rashin adalci ko kuma rashin bin tsari na shari'a na ƙasa da ya tanada. Saboda ba zai yiwu ba shekara aru-aru da suka wuce a ce ga ana ɗaukan mataki, a ce masu ilimi sun tsara ga yadda ƙasa za ta zauna, kai kuma lokaci guda ka ce a'a, kana ganin wannan ba daidai ba ne, ga hanyar da ya kamata a ce an bi. To kaga ko baka nemi a zauna lafiya ba, tunda wannan abubuwa ne da yau shekaru ba 1000 ba, 2000 ba, 3000 ba suka yi a baya. Yau da gobe masu ilimi suka zo da bayanai suke ganin cewa to wannan ga abin da ya kamata, ga yadda ya kamata a yi da shi, wanda ko da shari'ar musulunci ma ai ba haka aka saki mutane ba. Ko a shari'ar musulunci akwai tsarin da ake bi na irin shaidun da ake buƙata na kowane laifi. Idan mutum ya aikata laifi, ko da hukuncin kisa ne ya hau kansa, to ba wanda aka ba dama ya kashe shi, Sai dai hukuma ita take da wannan damar.
ya zartar.
Kuma sa'an nan ko da za a kashe shi, to akwai tsarin shari'a da ake bi. Wannan su ya kamata su yi aiki tuƙuru, amma gaskiya magana cewa su ɗau doka a hannu, wannan kwata-kwata ba dalili ba ne. Yawwa, wannan shi ne. A yanzu a iya wannan maganar ina daɗa faɗa, duba da waɗancan tanade-tanade na dokan da na kawo, to shi akan wannan ɗin za a iya tuhumarsa. Jami'an tsaro za su iya gayyatarsa, sa'an nan kuma su yi bincike a kansa saboda su tuhume shi idan sun samu cewa akwai laifi a ciki. Wannan shi ne bayanin da zan iya yi a taƙaice, kasancewa ba lokaci sosai. Na gode, a huta lafiya.
Madalla, madalla, Barista Abubakar Haruna, mun gode sosai. Da fata dai mutane sun gamsu game da bayanan da ya zo daidai da maganan, wato zan ce yayi Barista Haruna kenan, sunansu ya zo ɗaya. Wala wannan dai Barista wato yayi Haruna shi ɓangaren mai har wato mai nazari kan harkokin tsaro a wato ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Yawwa, kun daga bakinsa yadda ya ce kamata yi a tuhumi wannan sarkin saboda maganganun da ya yi ba su dace da ainihin dokar wato ƙasa ba kenan. Da za ka ƙara wani abu ne kafin mu ɗauki wato Honorable Grant Haji?
Wato bayanin da nake son ƙara akan maganan Barista
Abubakar Haruna.
Abubakar Haruna, wato a bayanan da ya kawo su gaba ɗaya, wannan ya kawo magana duka a dokance kenan. To wannan ya rage ga suwa? Ya rage ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro dole dole su gayyaci Sarkin Muri kamin wa'adin da ya ɗauka kwana 30. Domin a gaskiya a yanzu a dokokin da shi barista ya karanto, Su ne yanzu za su tabbatar maka Sarkin Muri a shi kansa yanzu ya zama ɗan ta'adda.
Ya zama ta'adda.
Ya zama ɗan ta'adda.
Haka ne.
Domin ya ba mutane umarni su yi ta'addanci.
Su ɗauki makamai, haka ne.
Su yi ta'addanci. Yanzu yau al'umma idan suka al'umman garinsa in suka ɗauki makamai suka shiga daji, ɗan kidnapping za su kashe? Borori kaɗai za su kashe? Duk Bafulatani da suka ga a daji za su kai mashi hari.
Ba same su ba, ga ko iyaye, da akwai uwa, da akwai
Za su kai mashi hari. Abin da nake so mutane su gane, bayan hakan nan su Bororin da yake ya tuhume su ko kuma sauran Fulani da suke a dajin, su za su kwanta su yi bacci? Su mahaukata ne? Ba za su kwanta su yi bacci ba. Wannan menene? Ya zama sila ummul khaba'is na tada fitina, na tada wani yaƙin da ba a san lokacin tsayawansa ba.
Madalla.
Domin su Fulanin ba za su yadda ba, al'ummansu sun shiga daji, rigiman da ake da ita, suke da ita, ya tsaya ya je ya samu gwamna, rigiman da suke da ita a Taraba a su kansu din, ya kamata su yi ƙoƙari shugabannin su yi maganin ta, ba ya yi ƙoƙari ya tada wata fitina ba.
Madalla, madalla, Malam Yaya Barista, za mu dawo gare ka insha Allah, domin ana sanar da ni cewa Honorable Grand Kadi Alhafiz na kan layi. Assalamu alaikum, Honorable, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Ka saurare wato magabata, musamman ma Yaya Barista Haruna kenan, ga kuma zan ce Barista Abubakar Haruna can wato jihar Kano, da yi maganganu waɗanda gaskiya yake kama hankulan jama'a, saboda a cikin tattauna da muke yi game da wato batun jawabin Sarkin Muri da yi, wanda yake tada hankula, wanda kuma yake jawo cece kuce tsakanin al'umma a Najeriya. Kai me za ka yi cewa game da jawabin Sarkin Muri? Ka goyi bayan wato maganganun da ya yi ba daidai ba, ko kuma a'a, kai a ganin ka maganganun da ya yi ya zo ne daidai da abin da mutane suke tunawa, da wasu ba su furta ba amma shi ya furta?
Hello, assalamu alaikum. Ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wannan shiri da ka nema mu yi magana a kai kan maganan da Sarkin Muri ya yi, cewa idan mutanen nan ba su daina ɗaukar mutane ba suna kashewa, ko kuma suna kama suna ansa kuɗi, to mutane za su shiga su kama kasarsu da wanda ba ya sun tambayi sunan mutum ba, kasa kawai za a yi ta yi, tun da su ma aikin su kenan. Kuna ganin shi wannan magana da ya yi ta dace ko ba ta dace ba? A wannan magana da ya yi gaskiyar magana kenan. A kullum idan mutum ya zama bugat, wato ɗan fashi, ko kuma azzalumi, ko kuma zuciyar shi tana da rauni, so yake kawai a yi ɓarna, an hana shi, an hana shi, an hana shi, ya ƙi. To akwai a matsayin irin na musulunci akwai saddu zari'a. Ana kashe mutum 100 kan mutum 1000 su rayu. Idan aka san in aka kashe mutum 100, mutum 1000 za su rayu, to wajibi a kashe su a musulunci. Idan kuma aka ga za a kashe mutum 10, mutum 100 su rayu, to za a kashe su saboda waɗannan su rayu. Saboda haka akwai irin dama waɗanda Allah madaukin sarki ya la'anta, ya ce masu irin waɗannan azzalumai da wanda suke bugat, wanda suke ta kashe-kashen mutane da burane da daji da gidaje. Allah madaukin sarki ya magana cewa su irin waɗannan duk inda suke, tun da bugat ne, azzalumai ne, mal'uni, abin la'ana ne, Allah ya la'ance su. Duk inda aka gansu, aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Duk inda aka gansu kuma duk inda aka haɗu da su, a kama su, a kashe su. Saboda haka duk mutumin da ya shiga yana ta kashe mutane ba dare ba rana kuma ya ƙi bari, to wajibi a shiga a kashe su. Don a zaune, don ƙasa ta zauna lafiya ko mutanen ƙasa su zauna lafiya. Dama ita shari'a, abin da musulunci abin da ya zo da shi, yana kare farko, yana kare rai, dukiya, Rai, dukiya, sai muru'a, shine mutunci, sannan sai addini. Wato waɗannan, musulunci ya zo abubuwa biyar su yake kare, amma babu farko aka fara da rai, sannan aka fara da dukiya, don dukiya ita ke juya kwakwalwar ɗan adam. Saboda haka sai aka kawo ta ta biyu. Saboda haka to waɗannan mutane abin da suke kenan, rai suke kashewa kuma suna ƙwace dukiya. Kuma an yi hanyar duk da za a bi a hana su, a ba su bari, su yi bari. To wajibi da wanda ke sa su, da su da suke yi, da masu cuna mutane, cuna su je su yi, wajibi in an gan su an tabbatar da su ne a kashe su. Ba ni magana, ba wai sai an je kotu ba an yi zanna ana shari'a ana ta jaye-jaye. Mutumin duk da ya kama mutum, dama shari'a wanda ya saci mutum a kashe shi. Duk wanda ya saci dan adam, to shi kashe shi ake. Wanda ya tsare hanya yana kama mutane ana ce mashi haraba. Wato innal ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, ko waɗanda suka yaƙi Allah suka yaƙi manzansa. To idan aka kama su, aw qutilu aw sulibu, ko a kashe su ko a soke su jikin itatuwa, a yi masu kisa sai nan da wanda in ya gani ba zai sake ba. Aquda aidihim, ko kuma a yanke hannayensu, wa arjulahum min khilafin, a yanke hannun shi na dama, a yanke kawai shi ta hagu. Don duk inda aka haɗu da su a kama su a kashe su. Saboda haka duk mutumin da ya shiga yana ta kashe mutane ba dare ba rana kuma ya ƙi bari, to wajibi a shiga a kashe su, don a zaune don ƙasa ta zauna lafiya ko mutanen ƙasa su zauna lafiya. Dama ita shari'a, abin da musulunci abin da ya zo da shi, yana kare farko, yana kare rai, dukiya, rai, dukiya, sai muru'a, shine mutunci, sannan sai addini. Wato waɗannan, musulunci ya zo abubuwa biyar su yake kare, amma babu farko aka fara da rai, sannan aka fara da dukiya, don dukiya ita ke juya kwakwalwar ɗan adam. Saboda haka sai aka kawo ta ta biyu. Saboda haka to waɗannan mutane abin da suke kenan, rai suke kashewa kuma suna ƙwace dukiya. Kuma an yi hanyar duk da za a bi a hana su, a ba su bari, su yi bari. To wajibi da wanda ke sa su, da su da suke yi, da masu cuna mutane, cuna su je su yi, wajibi in an gan su an tabbatar da su ne a kashe su. Ba ni magana, ba wai sai an je kotu ba an yi zanna ana shari'a ana ta jaye-jaye. Mutumin duk da ya kama mutum, dama shari'a wanda ya saci mutum a kashe shi. Duk wanda ya saci dan adam, to shi kashe shi ake. Wanda ya tsare hanya yana kama mutane ana ce mashi haraba.
Ya koma baya.
Wato innal ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, ko waɗanda suka yaƙi Allah suka yaƙi manzansa. To idan aka kama su, aw qutilu aw sulibu, ko a kashe su ko a soke su jikin itatuwa, a yi masu kisa sai nan da wanda in ya gani ba zai sake ba. Aquda aidihim, ko kuma a yanke hannayensu, wa arjulahum min khilafin, a yanke hannun shi na dama, a yanke kawai shi ta hagu. Duk mutumin da yake ya tara hanya yana kashe mutane, yana kama mutane, yana ƙwace masu dukiya, to wajibi a mai wannan. Saboda haka abin da sarki ya faɗi, ya faɗe shi ne bisa hanya irin ta musulunci. Wannan gaskiyar lamari kenan, bai kauce ba ma abin da musulunci ya tanada. Wajibi mutumin da ya hana mutane sakewa, shi ma a kashe shi. Yawa, don mutane su rayu. Don ba zai yiwu ba a bar mutane su tara hanya, ya zanto hanya ba ta biyuwa. Duk wanda bi yana cikin tarar za a kama shi ko a wulaƙanta shi, mace ce za a yi mata fyaɗe. To duk wanda ya wannan an kama shi kashe shi ake. Ba wai sai an je ana bata lokaci ba, kayi na yi ko kuma ga matar ta an tabbatar da sai a kashe shi kawai, ba ka bata lokaci. Saboda kan wani ya ƙara, shi ake ce ma saddu zari'a a musulunci. Ku gani ga wani ya ci wani tsoron Allah. Wannan shine abin da ya kamata a taƙaice.
Madalla.
Wannan shine daidai. Wannan kuma shi sarkin Muri, Allah saka mashi da alheri. Kuma abin da ya kamata ƙungiyoyin addini ya kamata su yi kenan tun farko. Ba zai yiwu ba ƙungiyar addini tana ta cara a cikin gari, kuma an je an kama 'yan islamiyya An kama masu sallah, an kama ne da ba ƙungiyar addini ta ce komai. Wajibi a samu, in ma ita ana ganin kamar gwamnati a kasa, to sai a samu wani imam daga cikin ƙungiyar ko Izala ko ƙungiyar ɗariƙa ya yi kiran jihadi a taimaki musulmi a kori waɗannan mutane. Wannan wajibi ne a wannan, don ba zai yi ba mutane suna gani. Kuma dole musulunci dama yana kariya kai ne, shi bai fara kai hari sai an kawo mashi, to an riga an kawo. Saboda haka dole mu ma mu tashi musulmi mu kare kanmu, ko ana ha maza ha mata. Wannan abin da Sarki Muri ya faɗi ya dai bani fatan alheri, Allah sa a samu wani sarki ma irin shi wanda zai irin wannan magana. Dai abin da waɗannan mutane da suka shiga daji suna daddaura mutane, su kama su a daure a turki a je a yi ta ciniki. Wato wajibi a samu sarakuna su tada su tayas su haɗa mutane, in ma kuɗi kuɗi za su sa masu arziki su
Madalla, madalla, malam liman, ba mu da tsawon lokaci.
Wannan ya halatta.
Honorable, madalla, honorable.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable Grand, wato Grandi Gaji Hafiz Mika'il Abubakar kenan, wanda ya ba da nashi wato ra'ayin game da bayanan ko kuma jawabin Sarkin Muri kenan. Alhaji Yayi Barista, nake ga da akwai abin da kake so ka ƙara kai ko, domin kamar shi wannan bawan Allah honorable nan da akwai maganganun da yi da shi ta addinin musulunci ya bi ta addinin musulunci ma, ai da akwai rangwame da aka yi wa mutane, ba za a fito kawai, domin idan aka duba jihar Taraba ba jiha ba ce ta addini ko mai hukuncin addini kamar Kano.
Wato abinda shi wannan honorable ya faɗa, ya yi bayani a bisa tsarin addinin musulunci. Amma ina so ya san cewar ina ga ya manta a ina ne Sarkin Muri nan yake.
Yawa.
Ya manta waye Sarkin Muri nan, ya manta wai shi garin Muri nan a ina ne. Jihar Taraba ba ta shari'ar musulunci na farko kenan. Jihar Taraba ba jihar musulmai ba ne. Su wa'annan Filanin da aka raina din su ne suka zo suka yi kaka gida a jihar Taraba, har su ne daga cikin suka zama 'yan boko, su ne daga cikin suka zama 'yan kasuwa, su ne daga cikin su suka zama masu kuɗi, Hausawa da Fulani da suke a Taraba. Bayan haka shi ina ga honorable ina bai fahimci me Sarkin Muri ya faɗa ba. Ina ga ya ji jawabin Sarkin Muri, ya ɗaɗɗauki abin da ya ɗauka, amma bai a ƙarshen magana bai fahimci cewar me Sarkin Muri ya faɗa ba. Cewa ya yi borori da suke a daji ya ba su kwana 30 ko su bar gari ko kuma ya kai masu, kowa ya ɗauki makami su kai masu hari. Bororin da suke a daji yau, honorable ya yi magana musulunci, ko ƙur'ani za a ba su su rantse dukansu, ba za su rantse tsakaninsu da Allah da ƙur'anin nan bar kakkab ɗin bororin da yake a cikin dajin jihar Taraba ɗan kidnapping ba ne. Wannan shine zai nuna cewar ai shi ba magana musulunci yayi ba, shi Sarkin Muri ba magana musulunci yake ba, wai maganan da yake maganan ta'addanci, a ɗauki mataki, a za su ɗauki mataki da hannunsu. To wannan ba ita ce hanyar da za su ɗauki mataki. Ai musulunci bai yarda da ta'addanci ba. Shi kuma sarki ya ba da umarni a je a yi ta'addanci. Me ma'anar ta'addanci? Wallahi daga shi har fadawansa inda za su shiga dajin nan ba su isa su tunkari yan kidnapping din inda suke da bindigoginsu ba. He dai su tunkari borori Fulanin da ba su ji ba, ba su gani ba, da shanunsu da iyalansu su je su kashe, amma ba dai kidnapping din da yake da riƙe da AK-47 ba, ba su isa ba.
Madala, malam Yayi Barista, za mu dawo gare ka insha Allah a ƙarshen wato wannan shiri, domin za mu je mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraro ko da ke ga suna da abin faɗa su ma game da wato wannan batun da muke tattaunawa na jawabin Sarkin Muri. Bismillah, na sallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhaji Zakariya, na gajiya, ya aiki? Masha Allah. Sunana Ibrahim Sa'idu Dauda daga Kaduna, Najeriya. A wannan maudu'i da kuke tattauna akan jawabi da mai martaba ya na sallah da yayi, jawabin sallah da yayi, to ni ka ra'ayina ina tare da shi 100%. Domin ni zan iya cewa matar da ne, domin ina nisa akan wannan ra'ayin da cewa bai yiwuwa a ce mu ɗauki rayuwa mutum 10 su taho su tarwatsa mutum sama da 10,000 a gari, su yi halbi, kowa ya watse, su kashe na kashewa, su kama da kamawa. Wanda na tabbata kamar da mai girma gwamnatin Katsina ya faɗa, ko da bakan danko muke harbin su, in Allah ya yarda ba su kama mutane suke kamawa cikin, ko ba su kashe mutane suke kashewa. Amma lalacewa ta mu ta sa da firgita da mugun abu da muka sa a zukatanmu ya sanya idan an ce ga sanan mu watsi mu ta gudu, suna halbin mu a baya suna kashe mu. To wallahi ina tare da mai martaba, kuma ina baiwa sarakunan ƙasar Hausa shawara su ɗauki matakin da ya ɗauka.
Ɗaukan matakin da ya ɗauka shine zai kawo ƙarshen wannan abun. Amma daga lokacin da aka ce wannan matakin in an zo a ruga da gudu, wallahi ba za ta kare ba. To wannan abun muna neman Allah ya iya mana da iyawarsa, ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya taimake mu cikin taimakonsa. Sannan kuma shawara ta biyu, sai mun cire hasara daga zukatanmu, sai mun sanya taimako, sai mun sanya tunanin tausaya mana ƙasa da mu, sai Allah ya tausaya mana ya kawo mana gudunmawa. Kuma mu gyara halayenmu, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Na gode. Ibrahim Sai Daura daga Kaduna, Najeriya. Na gode.
A rasa rayuka to za a iya ɗaukar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraro al'umma, muna muku fatan alheri. Muna fatan kuma dai an yi sallah lafiya. Alal hakika akan maganganu da kuka tattauna, lalle gaskiya kan sarki kamar ya yi dan kuskure. Saboda shugaba ya kamata ya san shi shugaba ne. Shugaba ya san shi shugaba ne, kenan ya san magana da za ta hitowa daga bakin shi. Saboda kai shugaba in kai magana, su na baya gare ka suna da la'akari magana da kai, kenan sun ana iya tunzura na baya gare ka, talakanka su ɗauki doka ga hannunsu. Kenan ya kamata shi shugaba, inda shugaba na, san magana da shi kai, san magana da shi kai, saboda shi zaman duka zaman na kowa na, ba na kabila guda ba, ba na al'umma guda ba, na jiha guda ba. In dai kai shugaba ne, na kowa ne. To ya kamata shugaba ko a ce irin sarakin na gargajiya kan san magana da suka yi, saboda gaskiya kafin ka yi magana ka shirya ta, ka san da cewa ba kai na kabila kaza na ba, ba na kabila guda na ba, ka san magana da kai. Saboda in ka kun ga kula wannan 'yan ta'adda fa ko ina akwai su, ko ina akwai su. Ai ana kama su duka, muna ganin a yadda suke ba da bayani, sai an kama su Hausa ma yawanci suna ka sayo musu kaya, su kai musu mota, su kai musu abubuwa da yawa. Kenan ko ina akwai su. Kenan wanga abu gaskiya bala'i na shigo ma Najeriya ko a ce Afirka. Bala'i na shigo musu, ya shigo mana, sai da mu yi ƙoƙari mu san yadda za mu yaƙi da ga matsala. Gaskiya bai kamata ba a hidda kabila guda a ce kabila guda ita ka kaza, wannan gaskiya bai ba. Wannan sarki shugaba ne, amma gaskiya ya yi kuskure. Kenan dole saraki da shugabannin al'umma ya san magana da suka yi gaskiya wadda za ta amfani mutane. Ko da a ce kabila ta yi, ya kamata shi sarki bai kamata shi wannan zance ba. Ya kamata yadda ya kamata shi ƙoƙari shi da jami'an tsaro, in wata shawara zai ba jami'an tsaro a san yadda za a yi a ciwo yau ga kan matsala. Amma a ce kabila guda ta kan yin abun, gaskiya amma akwai kuskure. Saboda ka ga wanga abu zai sa wanda bai ci bai sha ba a zo a halaka shi. Ka kuwa abun bai yi ba gaskiya. Kuma addini bai yarda da wannan ba. Ina muku fatan alheri. Ni na Lawali daga ƙasar Ivory Coast, ina muku fatan alheri. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajiya Abu, ina wuni, ya kike, ya sungulloli, ya gida, ya kwana biyu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ina gaishe ku, ina ja muku, ina muku barka sallah Afro. Na muku barka da sallah, na jina jina muku, masha Allah, Hausa. Mutane aka yi musu bayani ba su taho ba. To a shiga daji kawai a kama su a karkashe su, ba zancen ma afuwa. Ya mutum da sace kuɗin majalisa ya yanke mutane a ce a mai afuwa. To ni sako na kenan. Daga nan Abubakar ɗan Nijar, daga nan Gabon. Kuma wannan mutane miyagun mutane, a bar barin su duka. In ba su ba da sana'a sun ka ba da, a kashe kawai. A kashe kawai, babu wani rangwame da a kashe kawai. Tunda ko an bari zai ɓarna ta suke, a kashe kawai. To ina amfanin su? Ni ban ga amfanin su. Wa suke kashe musulmi? Wa suke kashe halayen wasu? Wa suke kashe Bahaushe ɗan wasu? To ina amfanin su? A kashe su kawai a zauna lafiya.
Mutane da suka maka makamai, ke ka ta wani da ina a sama iko, suka riƙa makamai suka sun tuba. Za a tambaye su, to me yasa suka kashe mutane da kansu? Ni ba ahuwa da za a yi ba, duk sun tuba sai an kashe, saboda gobe ka wani ya taso. Ko ka tuba sai an kashe. Mutum da suka kashe, ka gama kashe mutane, ka zub da jinin mutane kado. Ba musulunci ba komai da su zalunci, sai aka ce ka kuma ka tuba baka wuri. Ko alama. Allah ya sauke kawai. Allah ya sauke. Allah ya kare kan musulmi gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Hassan Adamu daga Plateau, daga Jos Plateau, jihar Plateau a Najeriya. Maganar Sarkin Muri, tsakani da Allah, a matsayin shi na shugaba, abin da ya faɗa ya yi kuskure. Saboda maganar da ya yi kamar incitement ne, kamar yana inciting al'umma su yaki Fulani. Ba wai kuma ina faɗin haka don in kare su gurɓatattun Fulani ba ne. Amma tsakani da Allah, abin da ya faɗa bai dace ba a matsayinsa na shugaba. Matsayinsa na shugaba ya kamata ya nemi shugabannin su Fulani su haɗa kai don ganin da cewa wannan matsalar an dagule ta. Ba wai shi zai fito karara ya declaring yaki akan Fulani ba, ce ya ba su ultimatum na kwana 30. Hakan yana nufi da cewa bayan kwana 30 ko jama'a sun je sun kashe Fulani sun yi daidai kenan. So tsakani da Allah ni na ga kuskure ne. Assalamu alaikum.
Idris Haruna Rigasa, Talban Mashi, daga Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan kalamai da mai martaba Sarkin Muri ya yi, ya yi su ne bisa raɗin kansa, kuma bai duba wasu abubuwa ba saboda yanayin yadda ƙasa matsalar tsaro take ciki, kamar ya umarci al'ummar su ne su kai ma wata ƙabila hari, wanda kuma jihar Taraba tana cikin jihohin da suke da matsalar tsaro na addini da ƙabilanci.
Ba na gaya ma ba.
Ya kamata ya gaggauta fitowa ya janye kalamansa kan wannan umarni da ya ba mutanen shi. Da fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu da jiharmu da gidajenmu baki ɗaya. Hausa 7, na gode, daga Idris Haruna Rigasa, Talban Mashi, daga Kaduna a tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, en juuli jam, Allah yaaru en mawri. Amma haala lamɗo ɗo kam, to, ɓe mbi ɓe yaha ɓe mbara Fulɓe mo ɓe jokki fu haa ladde ɗo kam. Ayi, miɗo yi'a bana kidnappers ji mai bo ɗo ɗuuɗi. Woodi yaareeji kala kala, nana Fulɓe tan ba. Mo ɓe nangi fu dai ɓe mbara kam, amma tani ɓe yehina himɓe ko toye toye, haa ɓe jokki fu ɓe mbara. Mo ɓe nangi woodi Nyamuri, woodi asali kidnappers kam ma ɓe andi ɗum Nyamuri en on. Woodi Nyamuri, woodi Fulɓe mai, woodi Hausa en, woodi haaɓe kala kala. Mo ɓe nangi fu dai ɓe mbara, amma tani ɓe nasta ɓe nanga. Mo ɓe jokki fu ɓe mbara, ɓe mbara daada mum, ɓe mbara ngam kidnapper feere kam ma ɓe anda toye daada muɗum woni.
Wallahi.
To Allah suɓan en hayru. Allah waɗini, Allah suɓina en hayru, Allah yowu en dow maɓɓe, Allah haɗu en jogugo geɗal maɓɓe. Allah hoynu, Allah shiryu ɓe hande bo. Hamɓe bo Allah shiryu ɓe. Wassalam.
Daga kanka, daga kanka.
Madalla. Malam Yaya mai, 'yar uwa ta yi magana ɗazun nan da Fulatanci. Me za ka yi ɗan fassara mana abin da ta ce a taƙaice, da yake ba ji nake ba ne. Muna ƙoƙari dai mu kasan mu ma Hausa Fulani mu ma Hausa Fulani ne.
ba ka ba wani Ba wani ƙoƙari da kake ji, ba ka ji. Cewa ta yi wato ya yi kuskure domin a kidnappers babu yaren da babu. Akwai Inyamurai, akwai Hausawa, akwai waye waye, babu kabilan da babu a cikin kidnappers. Wani kidnappers ɗin ma ba su san inda baban shi ko uwar shi yake ba. To amma ya ce dai idan suka kama ɗan kidnapping su kashe, suka kama ɗan kidnapping mai laifi, amma ba ya ba Umarni su shiga daji ba za su yi ta kashe, za su kashe mutane a banza wa'anda ba su ji ba, ba su gani ba, wa'anda kuma ba su da laifin komai. Abin da ta
faɗa. Kuma yawanci wanda suka kira suka ba da nasu ra'ayin, idan ka duba da ko suka ce bai cancanta a wani lokacin da Najeriya take fuskantar matsalar tsaro wanda ma zai iya ya gagari ma ainihin sojoji, kuma a ce wani sarki kuma ya sake fitowa ya yi umarni cewa a ji a kama wasu ƙabilun a kashe, ya ba su kwanaki 30. Kai ya kake ganin wannan abin? Kamata ya yi a dakatar da shi a matsayinsa na sarki tukuna a tuhume shi, ko kuma a'a, a ma tuhume shi ma da sarautar da yake jikin shi ma gabaki ɗaya?
Wato Sarkin Muri ba wai wani babban sarki ba ne.
domin idan ka duba kalaman na da nauyi.
Sarkin gari ne, ɗan ƙaramin gari, garin Muri, ba fa sarkin Taraba ba ne ba.
Amma sarki ne ko?
Ba sarki, ina so, sarakuna suna nan ai daban-daban.
Okay, hawa hawa.
Sarakuna suna nan daban-daban.
Hawa hawa.
Sarkin ƙauye ne fa, ba sarkin capital ba ne, ba sarkin Taraba ba ne. Ita Muri local government ne, ya zan kira ma da local government kaman
Alal misali ka ce Duwala, kaman Duwala na biyu.
Duwala ta biyu.
Eh, haka ne.
Suna da mairie, suna da mayor, suna da chairman. Muri tana da chairman. Ka gane ba? Ba wai jiha ba ne. Ka gane ba? Ba wani babban sarki ba ne. Kiran da zan yi, hukumar DSS ta gayyace shi, ta bincike shi, domin ya yi umarni, ya ba da umarni a matsayinsa na farin hula. Shi ba jami'in tsaro ba, ba komai ba, ya ba al'umma farin hula su ɗauki makamai, su ɗauki doka a hannunsu, su ɗauki makamai, su ɗauki doka a hannunsu, su je su yi kisan kai, su je su yi kisan gilla, domin kisan gilla ne. Me ma'anan kisan gilla? In ya isa ya ɗauki fadawansa su tunkari kan kan ɗin inda 'yan kidnapping ɗin suke a dajin Taraba, ya je ya shiga dazukan, ya je ya hau duwatsun Taraba, ya je ya binciko inda 'yan kidnapper suke da makamansu, ya je ya kashe su. Mu ba mu ce kar a hukunta ɗan ta'adda ba. Duk kalan ɗan ta'addan da yake a Najeriya, babu ƙabilan da bata da ɗan ta'adda, in an kama shi a hukunta shi. Amma na a yi jimla, ina kira ga al'umman Bororo, ni ba Borori ba ne, amma maganan da ya yi a matsayin mu Fulani, maganan ta yi man ciwo.
Ka san me kare su ko?
Maganan ta yi man ciwo ƙwarai da gaske, domin menene? A ƙa'ida tun daren daɗewa duk ƙabilun da ka sani babu inda babu 'yan ta'adda, amma babu, haramun ne a dokan Najeriya ka kira sunan ƙabila ka danganta ta da wannan ta'addancin, domin babu ta yanda shikenan. Yanzu hunda ya ce Borori Fulani 'yan ta'adda, kenan zai ɗauka su Ganduje, su Buhari, su ma gaba ɗayansu ya ɗora su, su ma gaba ɗayansu in duk Bafulatani ɗan ta'adda.
Malam, kana da masaniya cewa yayin da Boko Haram suka fara kai hari a nan ƙasar Kamaru, yawanci idan ka duba malam Bahaushe ana danganta shi da ainihin ƙungiyar Boko Haram. Wa ya ja ma Bahaushe wannan matsalar? Ƙungiyar Boko Haram. Kuma shi yasa wasu ke gani kamar ainihin su makiyayan ne suka ja ma 'yan uwansu Fulani matsala.
Abun da nake so ka gane,
To yanzu kamata ya ce an duba yadda za a yi a magance
wannan matsala. A Kamaru, a arewacin Kamaru, A arewacin Kamaru, a Marwa, daga Marwa zuwa har Darak, duk inda 'yan Boko Haram suka zo suka kai hari, da Bahaushe da Babarbare.
Na ɗauka misali ne. Duk ake ɗaukar su kamar Boko Haram.
Surtout Babarbare, in an gan shi da tsago guda tara, ana yi mai kallon ɗan Boko Haram. Wannan haka yake.
Ya kai ma ka sa kai sanya hijabai.
Amma tun a wannan lokaci aka hana sa niqab da me da mene.
a
Tun a wannan lokacin, ai a yanzu haka ƙasar Kamaru, ai akwai 'yan Boko Haram ɗin da suke a fursuna, da aka kama ainihin 'yan Boko Haram da suke a fursuna, ai ko kuma an yi musu shari'a.
Malam, ina ƙungiyar Miyetti Allah, wanda ainihin su ne za su kare al'umma, kuma su ne za su fito su kira 'yan uwansu ainihin in suke dajin nan domin su daina aika-aikan? Idan ba haka ba, ai zai shafi kowa da kowa.
Abin da nake so ka gane.
Wato dan misali ke son dan kama kenan.
Abin da nake so ka gane, ita kanta ƙungiyar Miyetti Allah, ni ban yarda da shugabancinta ba.
Kamar yaya?
Domin siyasa ne. Ƙungiyar Miyetti Allah ƙungiyar siyasa ne.
To wace ƙungiya kake ganin za ta iya magance
wannan? Shi Abdullahi Bello Bodejo, shi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa gaba ɗaya. Duk irin abubuwan da suke iya bakin ƙoƙari suna yi, amma har yau akwai kisan gillan da aka yi ma Fulani a jihar ni Oyo ce ko ina, jihohin Yorubawan nan. Aka je aka samu ƙauye guda da mata da yara da kowa, ina ga duk duniya kowa ya ga wannan abun. Aka yi musu kisan gilla, yara ƙanana ga su nan tsirara, aka yi musu kisan gilla, aka ƙona shanunsu da dabbobinsu.
Wa kake ganin suka yi wannan aika-aikan?
Su 'yan Biafra, 'yan ɓangaren Inyamurai suka yi wannan kisan gilla. Amma na shi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ya tashi ya tafi can, amma har yau.
Madalla, za mu dawo. Bismillah na sai. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Hassan.
Mai magana Alhaji Hassan daga garin Banyo Gaisuwa mai yawa da fatan alheri. Zakari Sadu da barista. Mun je shirye-shiryen da aka kawo mana yau, kuma batun sarkin Muri ne ko Muri da ya furta. To abin da za mu ce dai mu kam dai wannan bai kamata ba. To da Mororin nan, 'yan uwanmu Fulani nan suna laifi, a bincika dai, a bincika kafin a faɗi haka. Mu an bincika ba hukuma a gari ɗin ne? Mun san abin da yake wucewa a jihar Taraba shekarun da suka wuce, abin da aka yi ma Fulani a kan saɓalin Mambila har zuwa can abin nan ta Jalingo ɗin. Akwai wani sa'i ana tsare mota a fitar da Fulani a je a kashe. Duk an yi, kamar yanzu kuma an ba su ƙarfi kadi a rinƙa yin abin ɗin, a rinƙa yin abin ɗin, a rinƙa kashe mutane a banza. To wannan kam bai kamata ba. Tunda Fulani suna laifi, kamar suna laifi an tabbata su ne, ina ɗan hukuma? Ba hukuma a Najeriya ɗin ne? Ina gwamnan jiha ɗin? Ba zai tashi ya yi abin da zai yi ba, ya tura sojoji su je su yi aikinsu ba? Tunda akwai hukuma ba, ai ba za a ɗauki abin nan, a ɗauki abin nan a hannu, ai ba za a ɗauki niyya a kan mutane a ce a kashe mutane hakan nan ba. Ba su zama dabbobi ba, mutane ne kamar mu ai. Amma bai kamata ba. Tunda akwai gwamna a jihar ɗin, in ba gwamna kuma akwai shugaban ƙasa ai. A kai ma shugaban ƙasan ɗin kukan ɗin mana, ya duba abin da zai yi. In hakan nan kam ba kyau, ba kyau. Tunda dai mun san suna laifi amma ba a tabbatar ba. Kowa da kowa ai suna yi. Ɗan kidnapping kam ai ba za a ce Fulani kaɗai ne suke yi ba. Har Nyamurai ma aka taɓa nuna Nyamurai ma har cikin gari ne suke da gidajensu suna yi. A kama su waɗannan ma duk akwai ai. A ji tsoron Allah. Wannan kam Allah ya kawo, Allah ya kiyaye dai kawai. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah ya shirya ma wanda suke.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hausa Bakwai, barkanku da aiki. Wannan shiri da kuke gabatarwa yanzu, shi wannan barista yake cewa sarkin Muri ƙaramin sarki ne kamar sarkin local government. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne. Sarkin Muri sarki ne babba, sarki ne mai daraja ta ɗaya. Kuma Muri sunan ƙauye ne asali, amma a sarauta in aka ce sarkin Muri ba wai yana nufin sarkin ƙauye ba ne, a'a. Sarki ne mai daraja, babban babban abin nan ne mai daraja ta ɗaya. Saboda haka gare ya kamata in za a yi irin wannan shiri a riƙa bincike. Bai kamata mutum da yake nesa yana Kamaru zai ba da hukunci ga misali a Najeriya wurin da bai sani ba. Ya kamata ya yi bincike, ya tuntuɓe wayanda suke wannan wurin saboda gudun kuskure irin wannan. Wannan kuskure ne babba, abin kunya ne gidan talabijin kamar wannan ya ce sarkin Muri sarki ne na local government, ƙaramin sarki. Ba ƙaramin sarki ba ne, babban sarki ne mai daraja ta ɗaya. Kuma wato masarautar Muri ya ƙunshi local government masu yawa. A jiha akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya suna nan, manyan sarakuna suna nan suna da yawa. To shi sarkin Muri yana ciki. Bal yanzu ma ake cewa shi ne ma yake riƙe da riƙon ƙwarya na shugaban sarakunan Taraba. Asali shugabansu shine Akuka. Kuka. Amma kwanaki na ji ana ce kamar shi ne mai riƙon ƙwarya. Don haka a riƙa bincike sosai a irin wannan. Ni ne naku daga Kabiru Adamu daga Jalingo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Alhaji Zakari Sa'adu da kai da mutune na Barista Yahaya, ina muku fatan alkhairi. Barista Yahaya, ko kana bula ce babu wani, ina ganin wanda ke jin daɗin wannan kalamai da wannan basarake yi. Gaskiya wannan kalamai masu zafi ne, ba su da daɗi akan wannan magana da yi, saboda a bar mancewa Hausawa da Fulani muna ɗaya. Kuma ba a iya yi jimillar mutane ko kuma a fitar da ƙabila a ce kaza, yan ba su yi kaza ba muna kaza. Ya kamata irin mutanen nan, ina gani ni dai a ganina, ina ganin babu ƙabilar da ba. Ta haka shi bincika dai shi gani kafin, ya kamata mutum kafin shi magana ya san magana da zai faɗa.
Saboda wannan magana za ta iya kai ni wani guri inda me ake cewa baki mai yanke wuya. Gaskiya wannan abu bai da daɗi. Kuna magana da Muhammad Abubakar a nan ƙasar Jamhuriyar Benin. Gaskiya mu kanmu ba mu ji daɗin waɗannan kalamai da wannan basarake yi ba. To Allah Ubangiji shi kare zaman lafiya kuma shi kawo a samu bakin zaren cikin sauƙi saboda a warware shi. Saboda wata abu ne zai iya kawo da abu ya kuma na ƙabilanci, kaga kuma abun ya kawo matsala kenan, saboda babu ɓannar da take kawo ƙabilanci da addini. Duk wannan da faɗa in ya zama ƙabilanci na ko na addini ne, to iya matsala ba sarar da zai kariya ba, kuma zai iya shiga har cikin jini, ma'ana har jikoki da ƴaƴa za su iya amfani da waɗannan abubuwa da ya faru. Da haka Allah dai Ubangiji shi kara tsaro. Na gode, Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Hassan Adamu daga Jos, jihar Plateau. Kamar yadda shi wani bawan Allah yake magana, shi Sarkin Muri sarki ne mai daraja ta ɗaya. Mu ba wai sarautansa ne damuwanmu ba, abin da ya faɗa ne.
Shi ne magana.
Sarki mai sarauta ta ɗaya, hakan ya cancanta da cewa ya inciting mutane, ya nuna da cewa kamar su Fulanin nan an declaring nasu 'yan ta'adda kuma an halatta duk kowa ya je ya kashe su ne, ko kuma ya a matsayinsa na basarake.
yawwa,
Mu ba wai muna ko kuma jayayya da girman sarautarsa ba, a'a, muna jayayya da abin da ya faɗa a matsayinsa na basarake.
Shi ne magana.
So yana nufin da cewa kashe Bafulatani ya zama halal kenan a Najeriya. To in dai halal ne, wani dokan kasa ne ya halatta? Sai ya faɗa mana. Assalamu alaikum.
Madalla, ka kare yayi barista. Dama yana so ya mai da martani, to alhamdulillah.
A'a, ai zan maida.
Bai da martani, bara baka dama ba.
Zan maida.
Bismillah, sai mu ci gaba ko ra'ayi masu
kallon. Assalamu alaikum. To kuma maganar kuka ta Boko Haram, mu nan ma da bakin da ga Bahaushe, har arna ma da zolin mu suka yi magana, duk magana a ce mutum dan Boko Haram ne. Su ma arnan da arnan suna biyo mu da wannan ciwon magana. Su waɗanga arnan ga kana ana ce maka yan Bafana. In mun ga da sunan nan muna wasa, Boko Haram suka ce mana. Saboda duniya ta ɗauka mu Hausa kenan Boko Haram ne. Kaga wannan ƙirƙirar an kan Boko Haram, Hausawa Allah ya sauke. Allah ya sauke, Allah kare mu. Su can wajen sun ɓata mana suna kawai. Sai dai mu ce Allah ya isa, Allah ya sauke.
To, nake ganin za mu dasa aya ko Malam Liman, lokaci ya kawo kai ƙarfe 6 da minti 8. Malam yayi barista, da akwai ƙarshen magana za ka yi ne, da akwai wanda ya tattaɓe ka ya ce kar ka kaskantar da Sarkin Muri, ya ce sarki ne mai daraja ta ɗaya. Amma kai ka ce ƙaramin sarki ne.
Daraja ta ɗaya ko daraja ta nawa nawa ma ba ruwanmu da darajansa. Kuma ƙaramin sarki ne, har gobe ina ƙara faɗa muku, ba sarkin Taraba ba ne. Ba sarkin Taraba ba ne, ina ƙara gaya muku, jihar Taraba ba shi ne sarkin jihar Taraba ba. Sarkin wani ɓangare ne, an tsakura ne an bashi fa yake riƙe da wannan gurin, ba sarkin Taraba ba ne. In yana da daraja ta ɗaya, akwai ɗari nawa nawa irinsa wanda suke da daraja ta ɗaya a jihar Taraba. Bayan haka, jihar Taraba yadda take fuskantar matsaloli, ina kira ga su al'umman Bororin nan su haɗa lauyoyinsu su kai shi ƙara kotu kawai, kar su ɗauki doka a hannunsu, domin mutane ne su ma suna da ƙarfi, su ma kuma suna da 'yancin kansu.
Kuma Malam Yaya Barista, ina son in goyi bayan ka ta wani ɓangare, sanin Najeriya ba sai lalle kana Najeriya ba, ko a Cameroon ma ka isa ka san
Najeriya. To shi ɗan uwan da yake cewa ina Kamaru, ina so ya san cewa ni ɗan Najeriya ne, kuma na san Najeriya gaba da baya, na san abubuwa gaba da baya, kuma ni ɗan jarida ne, kuma mai bincike ne akan abubuwan da suke faruwa. To saboda haka ba wani abun da zai gaya mani a Najeriya, ka gane ba? Bayan haka ina kira ga jami'an tsaro su bincike shi. Jami'an tsaro su bincike shi. Meye su bincike shi? Ya nuna cewar jami'an tsaro ba su iya aikinsu ba. Ya nuna cewar 'yan sanda, ya kamata kwamishinan 'yan sanda na jihar Taraba ya kira shi. 'Yan sanda ba sa yin aikinsu. 'Yan sanda suna cin hanci da rashawa, suna kama 'yan ta'adda, suna sakin su. Yanzu sai ya zo ya kawo hujja. Ya zo ya kawo hujja ta ina, me, yaushe aka yi haka, yaushe ya gani.
Ya ma nuna cewa Najeriya babu ma, babu hukuma ko kuma doka a Najeriya
babu gaba ɗaya. Ya zo ya kawo hujja. Wato na farko ƙungiyar Borori ta kai shi ƙara kotu. Na biyu jami'an 'yan sanda na jihar Taraba su je su kira shi su bincike shi. Na uku DSS masu kula da manyan laifuka su kira shi su yi mai bincike, domin ya tunzura al'umma za su yi kisan gilla kamin nan da kwana 30 a ɗauki hukunci, a ɗauki doka a hannunsa.
Madalla Malam Yaya Barisa, da wannan magana ka za mu kawo ƙarshen wannan zauren. Jama'a masu kallon mu saurare, mun gode muku sosai da kuka ba mu wato gudunmawa, wato da ainihin kallon wannan shirin da sauraro a koda yaushe kukan kasance da mu a cikin wannan shirin na Kira daga Nahiyar Mu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma duk waɗanda ainihin suka tofa albarkacin bakin su a cikin wannan shirin, mun gode sosai. Haka ma nake gode ma ainihin wato injiniya na wannan shirin na yau Juma'a, shine Imam Nasir Ladan. Mun gode. Kuma mun gabatar da shi ne ƙarƙashin kula babban mai gida, shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado ke shaida ku, ku ta lafiya gidajen ku, sai kuma wato mako mai zuwa, wato ran Litinin kenan, da wani sabon batun, wasu wato sabbin zan ce wanda za mu gayyata a cikin wannan shirin na Kira daga Nahiyar Mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.